Assalamu alaikum masoyanmu na duniya baki ɗaya, maza da mata. Muna gayyatar ku da ku zo ku kalli fim ɗinmu mai suna Ribar Duniya, wanda za a fara haska shi a Platinum Cinema da ke kan titin Zaria Road, Kano. Allah ya ba ku ikon halarta, maza da mata, yara da manya, ba mu ɗauke ma kowa da kowa ba. Za ku kasance tare da aktocin da ke cikin wannan fim ɗin da kuma saura wanda ba sa ciki da mawaƙa duka baki ɗaya. Mun gode, Allah ya kawo ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Umar M Sharif kamar yadda kuka sani. Muna gayyatar masoyanmu da ke faɗin duniya baki ɗaya da ku zo domin kallon fim ɗinmu mai suna Ribar Duniya. Za a fara nuna wannan fim ɗin ne a ranar 23 na wannan watan, wato a Platinum Cinema da ke kan titin Zaria Road, Kano. Muna gayyatar kowa da kowa, muwa za mu kasance a wannan wurin. Allah ya ba ku ikon halarta. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Alin Duman, kamar da kuka sani, producer a masana'antar Kannywood kuma mashirin shirin fim ɗin Ribar Duniya. Kar ku manta, muna nan muna ci gaba da nuna fim ɗin na mai suna Ribar Duniya a wannan sabuwar sinimar da aka buɗe da ke cikin garin Kanon Dabo. A ina take? A kan titin Zaria Road, wato Platinum Cinema da ke kan titin Zaria Road, gidan Halima. Ina masoya, ina masu son kallon shirye-shiryenmu, ku zo ku kalla. Wannan fim ɗin ya yi kyau, ya ba da ma'ana, ya ba da duk abin da ake tunani. Ban taɓa tunanin an yi fim mai kyan, ban taɓa tunanin an taɓa yin fim mai kyan wannan fim ɗin ba. Ku zo ku kalla. Za ku zo ku haɗu da manyan jarumai irin su Adam A. Zango, su Abdullahi Sharif, su Fati Su, su Fati Hamza, su Rikadawa da kowa, har da wanda ma ba su cikin fim ɗin, mawaƙa da makiɗa da waye-waye. Za ku gansu a wannan guri lokacin. Ku zo ku ɗau hoto da su, mu ɗau hoto, mu sada zumunci. Ina kiran ku, ku zo mu haɗu da mu da ku mu kalli wannan fim ɗin. Ya yi kyau, ya ba da gudunmawa. Mun gode, sai kun zo.
Ma'ana mai shirya fina-finai. Na'am. To Malam Aliyu, ga ka daga jihar ta Kaduna ka shigo cikin birni domin ka, ko in ce daman ka saba shigowa cikin birni kana gabatar da shirye-shirye, kuma ka ce kai mai shiryawa ne. A harka ta industry akwai abubuwa da yawa da ake yi. Sai ga shi kai ka zo ka zaɓi ɓangaren shiryawa. To kafin mu tafi ɓangaren shiryawar, bari mu ji ɗan a cikin sakan 30. Idan aka ce Aliyu Duman, wane ne shi? A ina aka haife shi? Matansa nawa? Meye mataki na karatu? 'Ya'yansa nawa? Budurwar shi nawa?
Da farko dai ni an haife ni a garin Kaduna, wani unguwa da ake ce mai Rigasa, a ƙarƙashin hukumar local government ɗin Igabi. To a nan aka haife ni, kuma nan na yi makaranta Islamiyya da boko.
A nan ma kai ka mana sallah da kusa la'asar, kai ka ja mu je. Tabbacin cewa kai Islamiyya kenan. Na'am.
To wannan shine.
Ɓangaren iyali fa?
Eh, ina da matata guda ɗaya.
To alhamdulillah, 'ya'ya fa?
Ina da ƴata guda ɗaya mai suna Aishatu.
Allah ya mata albarka.
Amin dan.
Allah ƙara maka mata.
Eh? To fa ba ruwana in kina ji, ni ne na faɗa.
Ba za ka ce amin ba? Ba za ka ce amin ba? Sai Allah ya ce ka fara.
Eh to, tunda ba ta ji, amin.
Ashe kana so. To shi kenan. Tunda ka amsa wannan addu'a mai gwaɓi ga dukkanin namiji, bari mu dawo harkar industry.
Na'am.
Ya aka yi aka tsinci kai a industry, kuma wace shekara aka tsinci kai a industry?
Eh, yanzu dai gaskiya aƙalla shekara ta masana'antar Kano zai kai 17.
17.
Gaskiya.
Tun ina ɗan ficici na aka ce.
Ina.
Eh, shekara 17 a industry.
Gaskiya.
To ya aka yi aka shiga, ma'ana sha'awar abin ce ta kawo ka ko ko a'a wani dalili ne ya sa ka zo ka ga cewa kamar kana da abinci a ciki?
Eh, na farko dai ni tun lokacin da na taso, ni mutum ne mai sha'awar kallace-kallace na fim kowane iri. Ka fuskanta, amma na fi kallon abin da ya shafi Nigeria fim a lokacin. To ana haka, ana haka, ana haka, sai na ga abun yana burge ni sosai.
Kana da sha'awa sosai.
Yana kuma ko a daɗin ma na fi kallon Hausa fim ɗin akan sauran Nigeria fim.
Najeriya.
Amma irin yawanci America ko India, na fi kallon dai duk abin da ya shafi na gida.
Eh, shi ka fi mai da hankali a kai.
Shi na fi mai da hankali a kai gaskiya. To har dai ana tafiya, ana tafiya har na ji to ai ni ma wannan sana'ar zan iya yin ta. Kuma tabbas ina da gudunmawar da zan iya badawa a wannan masana'anta.
To daman tunda bayan da aka yi hakan, wani ka je ka ce da Allah koya min yadda ake yin shiga, ko ko a'a kawai kai ne ka tafi kanka sai ka ce bari ka je ka fara?
Eh, gaskiya ni na tafi kaina tsaye. Na ji kawai zan iya yi, kawai zan je in fara. Sannan kuma akwai mutanen da muke tare da su da yawa wanda suke harkar, wanda normal harkar ma ni gaskiya na fara yin ta a nan Kano.
Na'am.
Tun a lokacin. Irin in zo daga Kaduna, Kano, in koma, in zo in koma.
Kawai dai saboda abin yana burge ka.
Yauwa, to daga nan har ma na samu wani kamfani a can Kaduna da nake yin mu'amala da ya shafi harkar fim. To daga nan dan ba ma harkar producing na fara ba. Akwai abubuwan da na fara yi kafin na zo gaɓar produce.
Kamar me kenan?
Eh, lokacin ka ga na koyi kamara, bayan na koyi kamara na iya, na zo kuma na fara koyon sound. To shi ma na iya. Farko dai Alin Diman ɗin ma na samo shi ne a harkar sound.
Na, Alin Diman.
Yauwa, to daga nan kuma Eh, sunan wani kamfani mu ne.
To shi Diman ɗin me yake nufi? Ok, to.
Diman. To daga nan kuma ina sound, ina sound har Allah ya sa na tsinci kaina a cikin masu shirya fina-finai.
Na. To bari mu ji, wataƙila ka ɗauki shekaru sosai akan wajen sound da kuma kyamara. Kafin daga baya Allah ya maka tagomashi ka ɗaga likafa, zan iya cewa kamar ci gaba ka samu kenan daga wancan bigire ya zuwa kan mai shiryawa.
Sosai.
Harkar shirya fina-finai harka ce take buƙatar kuɗi.
Gaskiya ne.
To na dai ganka irin kayan kala ɗaya da kai a nan kayan ƙananun kaya duka muka sa. Ba a nan take ba kenan ko? An danna bodari kawai. Aljihun ne da bambanci ko?
A to za ka ga Dangote ma za ka gan shi da ƙananan kaya.
Eh, amma aljihun ne da bambanci. To kai me ya ja hankalinka ka fara shiryawa?
Eh, abin da ya fi jawo hankali na fara shiryawa saboda abubuwan da nake na abin da ya shafi sound, ina ganin kamar gudunmawar da nake so in ba da a masana'antar Tai kaɗan.
Kamar tai kaɗan.
To sai na ga tun daga dai yanda ake yin abubuwan, ni ma na sani kuma zan iya yi. Kawai sai na faɗo harkar fara shirya fina-finai. Tun ina farawa da nawa da sauransu har na zo ma ina yin na mutane.
Lokacin da kuɗi a ƙugunka sosai.
To sai ya zamanto cewa haka za su ji mana. To sai ya ja cewa kawai harkar sound ɗin ma na bar shi. Kawai sai na fi alaƙa akan producing ɗin.
Gaba ɗaya.
Dan yanzu haka ma abin da ya kawo ni garin nan, na zo haska wani fim ɗina ne.
Haska fim ɗinka.
Eh.
Naka na kanka.
Eh.
To bari kafin mu zo nan.
Na'am.
Bari in ƙara mai da kai shekarun baya.
Okay.
Lokacin da ka bar sound ka bar komai ka ce ka tafi harkar producing, da wane fim za ka iya tuna fim ɗin da ka fara yi da shi?
Eh, sosai ma kuwa. Akwai wani fim, sunan fim ɗin Ni da Ke.
Ni da Ke, na'am.
Eh, shi ne.
Na mutan Kaduna ne ko a nan aka yi shi?
A Kaduna aka. Ai ni duk fim ɗina ma nawa dai wanda nake yi dai ban taɓa yi ma a Kano ba. Na fi yi a Kaduna, Abuja, wasu gurare haka.
A lalle kana da kayan aiki.
Ba da kayan ba ne.
To bari kafin dai mu zo fim ɗin da ka zo haskawa a Kano.
Na'am.
Bari mu ƙara kallon a cikin fina-finan da ka yi zuwa yanzu, ƙila kamar wace shekara ka dawo producer ɗin misali?
Ba zan wuce shekara 7 ba.
Da dawowa producer. Bayan ka shafe shekara 10 a harkar kyamara da sound sai kuma ka dawo producer. Ya zuwa yanzu fina-finai nawa ka yi da naka na kanka da ka zuba kuɗi da kuma wanda aka kawo maka kuɗin wani ka sarrafa aka yi fim da su?
Gaskiya dai sun fi dai 10 kawai.
Sun fi 10. Kai naka guda nawa ne wanda ka sa kuɗinka ka juya?
Eh, ba su da yawa, aƙalla ba su wuce guda 5 zuwa 6 ba.
A to ai ka yi da yawa, tunda ka ce ka sun fi 10 kuma ka ci 5 zuwa 6, ai magana ta ƙare.
Eh.
Bari mu je list ɗin fina-finan da kai, wataƙila akwai wanda kana faɗa jama'a gari za su ce eh lallai wanan nan yana ƙoƙari, fim ɗin shi ya karɓu.
Na'am.
Waɗanne fina-finai kai wanda kai a ganin ka cewa ya karɓi, jama'a sun san da shi?
Eh, akwai wani fim mai suna Marubuci.
Na'am.
Eh, Ali Nuhu ne a ciki.
Na'am.
Kuma shi ya ba da umarni. Akwai Mutuncin Mace.
Na'am.
Adamu Zango ne a ciki. Su Washa da sauransu. Akwai Samu da Rashi.
Na'am.
Shi ma Adamu Zango ne a ciki da sauransu, kuma wanda Sadiq M Mafia ya ba da umarni. Akwai Abokin Mijina. Akwai gasunan dai.
Kuma waɗannan rubutun ake kawo ma ka sayi labarin ka ɗauki nauyi ko a kai kake ƙirƙirar labarin ka samu a zo a yi su?
A gaskiya sawa nake a rubuta mun.
Ok, sawa kake a rubuta maka.
Eh, ko kuma wani in idea ta zo mun sai mu haɗu da marubucin, ga idea ta ga yanda take, sai a haɗu kawai shi sai ya rubuta sai mu fita muyi aiki.
To bari mu ji fim ɗin da ka zo haskawa yanzu a Kano. Wani fim ne wannan kuma yaushe aka haska shi ko kuma za a haska ɗin?
Eh, wani fim ne mai suna Ribar Duniya.
Ribar Duniya.
Eh, Ribar Duniya. Adamu Zango ne a ciki da su Abdul M Sharif da su Rikadawa da sauransu.
To idan aka ce Ribar Duniya, fim ɗin a dunƙule me yake nufi?
Eh, Ribar Duniya wani abu ne wanda idan har baka yarda Allah shi zai iya maka komai ba, ka biya duniya ce, kai duniyar ka sa a gaba kuma ita kake nema, to ka san shi Allah yana jarabawansa ta ko'ina. Idan ka nuna mai kana tare da shi, to zai nuna ma yana tare da kai. Idan ka nuna mai a'a duniyar ce kawai a gabanka, to sai ya baka duniyar ƙarshe ta zama maka matsala.
Matsala ko fitina.
Eh, to shi.
To kai da ka shirya fim ɗin Ribar Duniya, ka gamsu cewa abin da kake buƙata a fim ɗin na saƙo da kuma faɗakarwa da abubuwa ya tafi yadda ya kamata, ko kuwa kana ganin kamar akwai ɗan gyararraki?
Gaskiya ni dai na gamsu. Ai shi sa ma na bugi ƙirji na zo zan haska shi a sinima wanda dukkan mutane daga kowane ɓangare za su zo su kalla. Domin na san tabbas in suka kalla ba su yi da na sani ba.
A ina za a haska shi?
A nan wannan sinima ce, wannan Platinum Cinema, wannan sabuwar sinima da aka buɗe kwano Platinum Cinema da take kan Zaria Road.
Platinum.
A nan za a nuna shi.
Yaushe?
Ranar Juma'a insha Allahu.
Mai zuwa.
Eh, mai zuwa.
Kamar ƙarfe nawa?
Kamar ƙarfe 11 na rana.
Na rana za a haska shi.
Fara haska shi, eh.
To bari mu a ƙara yin kallo a game da harkokin na fim yanzu, tunda kana iya fitar da kuɗi ka ɗauki nauyi. Yanzu kamar lokacin da za a ce a yi fim na ɗaya, na biyu, na uku, kamar wannan lokacin yanzu ya ɗan wuce. An koma kamar duniya ta yin fim mai dogon zango. Shin kai ma ka karɓi wannan canjin? Shi ma Ribar Duniyar dogon zango ne da shi, ko ko a'a shi ma na ɗaya da na biyu da na uku ne, ko ko kai har yanzu baka karɓi wancan sauyin na zamani ka tafi akan mai dogon zango ba?
Eh, gaskiya shi Ribar Duniya fim ne kawai home video, ba mai dogon zango ba. Fim ne kawai aka yi shi irin wanda ake yi 1 2 3 4 kawai shi kenan ya ƙare.
Na'am.
Eh, shi ne.
To kai baka karɓi wancan layin ba kenan?
A'a, ina ciki na ma yi.
Na'am.
Eh.
Da mai dogon zangon.
Eh, mai dogon zango.
To fa.
Eh, amma ka san shi fim dama ai mu yanzu ne ma muka wani fara yin fim mai dogon zango. Dama duk tuntuni duniya ta iya shi. Tana yin shi. To yanzu ne abin ya zo muke ganin kamar sabon abu ne, kuma ba sabon abu ba ne.
To ina ganin a Malam Abba, kafin ka ɗan danƙo shi, ko za ka ɗan kama kafin mu samu mu je mu shaƙata da waƙarsa guda ɗaya. Saboda a cikin fina-finan da kai akwai waƙar da ka zo mana da ita mai suna Alaƙa ta mawaƙi Umar M Sharif. A cikin wane fim ta fito ita wannan waƙa?
Shi ne cikin Ribar Duniya.
Cikin Riba. Sabuwa ce ma kenan waƙar.
Eh, sabuwa ce. Ita ta ɗan kwana biyu amma dai sauran sababbi ne.
Ma'ana ta kwana biyu kamar ya? Ta kwana biyu da yin ta ba a saka ta a fim ba.
Yawwa.
Daman kai ne ka ce a maka ko kuma shi ya bisa ganin damarsa daga baya ka je ka siya?
A'a, ni ne na ce a Tun a wancan lokacin ƙwarai.
Tun a wancan lokacin? Abba, mutum na ba na wasa ba ne.
A'a, ai abin da baka je ba shine Alhaji Kamalu.
Yana iya sa Umar M Sharif waƙa.
Ba wannan ba.
Eh.
Ai duk wanda zai ce har yanzu yana cikin wani layi wanda zai yi fim ya sa waƙa, ai gawurtar ta kai gawurta. Tunda yanzu producer, ai ni gani nake yi kamar yanzu wai kasuwar waƙa ta waɗi kawai, sai dai a sauka lafiya, a sauka lafiya. Amma na ji gashi ka ce a wannan fim ɗin ma ko kuma wannan ma ayyukan da ake yi yanzu, kana so ka ce za ka dawo da martabar aikin fim da waƙa ne?
Ai dama bai tafi ba.
To.
Dama harkar martabar fim da waƙa dama ai ba tafi ba.
To ai gani nake yi kamar yanzu mutane ba su damu da aiki, a ce sai na sai aiki, na sai waƙa, na sai waye, kamar dukan yana yin yawa.
A wani canji ne kawai da muka samu muka tsinci kanmu a yanzu ake ganin haka, amma ba haka ba ne.
To ina ganin Abba, kafin ka ci gaba da Tambayoyi, bari mu saurari wannan waƙa ta Umar M Sharif mai suna Alaƙa, wadda shi a producer ya sa shi ya masa ita, kuma aka saka ta a cikin fim ɗinsa Sabuwar Gal, wanda za a fara haska shi a ran.
Tambayoyi?